Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Sa Maza Gudu kashi na 18 daga bakin Bashir Abdulaziz Lango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda jama'ar birnin Misira suka jiyo wannan sauti wanda ba su taɓa ji ba a rayuwarsu, kuma suka ji yadda ake ambaton Allah da manzansa a cikin kiran sallar daga can cikin ƙuryar daji. Sai tsigar jikin kowa ta tashi, suka fara jin cewa lallai akwai alamun cewa wannan addini shine addinin gaskiya. A daidai lokacin da sautin muryar kiran sallar ta doki kunnen Sarki Zaldasi, yana kwance ne akan doguwar kujera ta turakarsa, don haka sai ya miƙe zaune zumbura fusace, yayin da zuciyarsa ta kama dukan uku uku. Dama kawai a kishingiɗe yake cikin tsananin baƙin ciki, kuma zuciyarsa na tafarfasa kamar za ta ƙone bisa takaici da tunanin yadda al'amura suka sauya farar ɗaya a cikin birninsa na gargajiya wanda suka gada tun iyaye da kakanni. A fusace Sarki Zaldasi ya zare takwabinsa, saboda shi a tsammaninsa jarumi Hibaru ne shigo cikin birnin yana karanta wannan kiran sallah. Ko da ya fito daga cikin turakar tasa ya iso cikin harabar gidan sarautar, sai ga dakaru da hadiman gidan sun bi shi da kallo cikin mamaki. Don haka sai ya nutsu ya dubi wani babban hadimi nasa ya ce, "Me ake ciki ne? Shin sarkin yaƙi bai dawo ba ne daga aikin da na tura shi? Saboda me ka bar wannan shaiɗanin baƙon jarumi ya shigo har cikin birni na yana faɗin kalmomin addininsa?" Ko da jin wannan tambayoyi, sai babban hadimi ya nutsu ya dubi sarki ya ce, "Ya shugaba na, ai tun da wannan takadarin jarumi ya shigo ya gudu zuwa cikin daji bai dawo ba cikin garin nan ba. Kuma sautin muryar da ka ji yanzu ba muryarsa ba ce, wata baƙuwar murya ce wacce ba taɓa jin irin ta ba, ta fi kama da muryar aljanu ma, kuma daga cikin ƙuryar daji take fitowa. Har yanzu sarkin yaƙi da dakaru 100 da suka tafi neman gimbiya ba su dawo ba." Ko da babban hadimi ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Zaldasi ya dawo cikin hayyacinsa, ya yi sauri ya mayar da takwabinsa a cikin kufe, sannan ya nufi hanyar da za ta kai shi can fadarsa. Yana tafiya cikin sauri-sauri, gudu-gudu. Da isowarsa a fadar, babban hadimin na take masa baya, sai masu gadin ƙofar suka yi sauri suka buɗe musu suka kunna kai ciki. Maimakon Sarki Zaldasi ya nufi kan karagarsa ta mulki ya je ya zauna, sai ya kama kai kawo tamkar mahaukaci sabon shiga. Al'amarin da ya razana babban hadimi kenan, ya rasa abin da zai yi saboda yana tsoron kada ya ce wani abu tasa ta yi zafi. Nan da nan labari ya bazu cikin gidan sarautar da wajenta cewar ga sarki can ya fito fada lokacin da bai taɓa fitowa ba. Ai kuwa sai fadawa da dukkan hadiman fadar suka rinka yin hirin gaggawa suna tahowa fadar. Dakarun yaƙi kuwa sai suka rinka shiri suna ɗebo makamansu suna tahowa zuwa fadar, saboda a zaton su lokacin fita farautar jarumi Hibairu ne ya yi. Kafin sa'a ɗaya fadar ta cika ta yi makil da fadawa game da dakarun yaƙin ƙasar. Shi kuwa Sarki Zaldasi tuni ya koma kan karagarsa ta mulki ya zauna, kuma ya shiru, sai kallon mutane yake yi kawai, yana ta ƙulle-ƙulle da kwance-kwance a cikin zuciyarsa. Ana cikin wannan hali ne labari ya iso cewa ga sarkin yaƙi can sun iso ƙofar gari. Ko da jin wannan batu, sai Sarki Zaldasi ya miƙe tsaye zumbur ya ce a kawo masa doki. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, bisa ganin cewa sarki ba zai ma iya jiran su su iso ba, sai dai ya je ya tare su. Nan da nan kuwa aka kawo masa doki ya hau. Take gaba ɗaya fadawa da mai da dakaru suka rufa masa baya aka nufi can hanyar fita daga gari. Sai da aka yi tafiya ta kusan daƙiƙa 1000 sa'an nan aka yi kicibus da su sarkin yaƙi. Tun daga nesa jikin Sarki Zaldasi da na gaba ɗayan jama'a sai ya sanyi, kuma hankalinsu ya dugunzuma bisa hango yadda aka lulluɓe gaba ɗayan jikin sarkin yaƙi da wani baƙin mayafi. Yana zaune a kan dokinsa tamkar wani gunki, kuma wani badakare na riƙe da linzamin dokin yana ja. Ko da hango hakan, sai Sarki Zaldasi ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Take gaba ɗayan jama'ar da ke bayansa su ma suka ja suka tsaya tsaya.
Da isowar sarkin yaƙi, sai gaba ɗayan dakarun su 100 suka sako da kan dawakan suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Amma sarkin yaƙin sarki yana zaune ƙiƙam a kan dokinsa, idanunsa ne kawai a buɗe suna wurƙilawa, kuma ya yi shiru bai ce uffan ba. Daga nan haka sai Sarki Zaldasi ya dubi sarkin yaƙi ya daka masa tsawa ya ce, "Me yasa kai ba za ka sauko ka gaishe ni ba kamar yadda kowa ya gaishe ni?" Ko da jin wannan tambaya, sai ɗaya daga cikin dakarun ɗarin ya yi zumbur ya miƙe tsaye ya yi mayafin da aka lulluɓe sarkin yaƙi da shi. Take Sarki Zaldasi da sauran jama'a suka yi arba da halin da sarkin yaƙi ya shiga, wato suka ga bakinsa ya karkace kuma rabin jikinsa ya shanye. Ko da ganin wannan al'amari, sai Sarki Zaldasi ya kamu da tsananin baƙin ciki. Nan fa fuskarsa ta kama ya tsanewa, idanunsa suka kaɗa suka yi jajur, ba ɗaya jikinsa kuwa sai ya kama karkarwa. Ba zato ba tsammani sai aka ga Sarki Zaldasi ya ta karkare ya bushe da mahaukaciyar dariya, al'amarin da ya ƙara firgita kowa kenan a wajen, domin ba a san irin matakin da sarki zai iya ɗauka ba. Lokaci guda kuma sai aka ga sarki ya tsuke bakinsa kuma ya shiru tsit har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu bai ce uffan ba, kawai muzure yake yana tunani. Daga can sai ya dubi ɗaya daga cikin dakarun ɗarin ya ce, "Ba ni labarin menene ya faru sarkin yaƙi ya samu wannan larurar?" Ba tare da wani bata lokaci ba, ba dakaren ya kwashe labarin duk abin da ya faru ya zayyane wa Sarki Zaldasi. Ko da Sarki Zaldasi ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin kuma ransa ya ɓaci fiye da koyaushe. Nan fa ya ƙara yin shiru yana tunani da nazari. A daidai wannan lokaci ne fada ta yi tsit, tamkar ba mutum ɗaya mai numfashi a cikinta. Ba ko bai ne haddasa hakan ba face tsananin tsoron Sarki Zaldasi da kowa ke ji. Ana tsoron kada a fushin sarki ya shafe shi bisa tsautsayi. Kwatsam sai a ga Sarki Zaldasi ya miƙe tsaye ya kama kai kawo, yana hange-hange da dube-dube, amma bai ga wanda yake nema ba. Kawai sai ya wangame bakinsa ya ƙwala jarumi Samaza Gudu kira. Take kuwa aka ji Samaza Gudu ya amsa kiran yana mai ratsowa ta cikin tsakiyar jama'ar tun daga can farkon fadar. Nan fa aka rinka darewa ana ba shi hanya. Abin da ya ɗaure wa kowa kai a wajen shine ko makami guda ɗaya babu a jikin jarumi Samaza Gudu, saɓanin ragowar duk dakarun da ke cikin fadar waɗanda ke ɗauke da muggan makaman yaƙi. Lokacin da jarumi Samaza Gudu ya iso gaban Sarki Zaldasi, sai ya zube ƙasa a gabansa ya kwashi gaisuwa. Cikin sauri Sarki Zaldasi ya kama kafaɗunsa da hannayensa biyu ya tashe shi tsaye, ya dube shi cikin alamun tsananin damuwa kamar zai yi kuka, ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa kai ne abin dogaro na na ƙarshe akan wannan takadarin yaro. Saura kiris ya raba ni da karagata da kuma addini na. Yanzu gashi ya raba ni da 'yata. Ta yaya kake ganin cewa za mu iya zuwa can kogon dutse mu yaƙe shi, mu kashe shi, na karɓo 'yata? Na rantse da girman iyayena, idan har ka taimaka wannan buƙata ta biya, zan cika alkawari na gare ka na tabbatar maka da zakaran wannan gasar jarumtaka, kuma zan baka auren gimbiya, kuma zan maishe ka waziri na." Ko da Sarki Zaldasi ya zo na zancensa, sai jarumin sa Maza Gudu ya kamu da tsananin farin ciki ya bushe da dariyar murna. Sannan ya haɗe fuskarsa ya dubi Sarki Zaldasi cikin girmamawa ya ce, "Ya shugabana, na rantse darajar iyayena da kakannina, ni kaɗai zan je wancan kogon dutse na yaƙi jarumi Hibairu, kuma ba zan dawo nan ba sai tare da shi a wulaƙance, domin mu yi masa kisan wulaƙanci a gaban dubban jama'a. Yarka kuwa zan dawo da ita gare ka raye cikin ƙoshin lafiya. Ba na buƙatar makami kuma ba na buƙatar taimakon kowa, ni kaɗai zan tafi wannan aiki." Yayin da jarumi Samaza Gudu ya zo nan a jawabinsa, sai gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar suka kamu da tsananin mamaki. Nan fa fadar ta cika da kace na ce, wasu su ce ai wannan zancen banza ne, ya za a yi Samaza Gudu ya iya zuwa wannan sirtaccen kogon dutse wanda fiye da shekaru 100 baya babu wanda ya shige shi ya fito a raye? Wani Sarki Zaldasi ya ga yadda fadar ta ruɗe da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, sai ya daka tsawa aka yi tsir. Sannan ya dubi Samaza Gudu cikin murmushi ya ce, "Na ba kwana 3, ka je ka zo mini da Hibairu da kuma ya ta kamar yadda ka yi alkawari." Jin wannan batu sai Samaza Gudu ya risuna ya ce, "Kwana 3 ya yi yawa ya shugabana. Ina mai tabbatar maka da cewa gobe haka na gama cika aiki na." Ko da gama faɗa hakan, sai jarumi Samaza Gudu ya juya ya fice daga cikin fadar. Ai kuwa sai jama'a suka biyo shi a baya duhu suna mamaki.
Abin da ya ƙara ɗaurewa kowa kai shine Samaza Gudu bai nemi doki ko guzuri ba, a kan ƙafarsa ya kama tafiya cikin sauri. Daga can kuma sai ya fara gudu kawai, sai gani aka ya tashi sama kamar tsuntsu mai fuka-fuki. Nan da na ya luluka a cikin gajimare, ya ɓace ɓar a cikin hadari tamkar bai taɓa wanzuwa ba cikin sararin samani. Jarumi Sa Maza Gudu bai duro ƙasa a ko'ina ba sai a bakin ƙofar wannan kogon dutse. Ƙafafunsa na taɓa ƙasa sai ƙura ta turnuƙe wajen gaba ɗaya, kuma ƙasar ta yi girgiza tamkar giwaye uku ne suka faɗo daga sama saboda nauyin gangar jikinsa. Shi kansa kogon dutsen sai da ya yi rawa kamar zai ruguje. Hakan sai ko da hakan sai hankalin Gimbiya da Samin da na gaba ɗaya aljanun da ke cikin gidan ya dugunzuma suka firgita. Wannan ne karo na farko da aljanun suka taɓa jin sauyin yanayi a dajin gaba ɗaya tun daga ranar da aka ƙirƙiri gidan. Cikin firgice Gimbiya Lasmin ta dubi jarumi Hibairu ta ce, "Anya kuwa ba mahaifina ba ne ya jira tare da dukkan dakarunsa na yaƙi?" Jin wannan batu sai jarumi Hibairu ya yi murmushi ya ce, "A'a, ba mahaifinki ba ne ya zo, tsohon masoyinki ne Sa Maza Gudu ya zo. Abin da nake so da ke shine duk abin da kike ga ya faru a gare ni, kada ki tayar da hankalinki, ki sani cewa muna tare da Allah. Kila mu yi azababban yaƙi yanzu ni da shi. Abin da na sani kawai shine dai in dai ina numfashi bai isa ya iya raba ni da ke ba. Taso ki biyo ni a baya, ki tsaya ki ga yadda za ta wakana." Nan take Hibairu da Lasmin suka miƙe tsaye da nufin su fice daga cikin gidan, amma sai aljani Zulfani ya bayyana tsulon a gabansu. Zulfani ya risina ya ce, "Ya shugabana, kamar mu da wancan hedanin yaro kuma mun ishe shi." Wajen haka sai Hibairu ya gyaɗa kai ya ce, "A'a, Samaza Gudu ya fi ƙarfin ku. Ka tuna cewa yanzu ku musulmai ne, a dukkanin sihirinku na tsafi ya daina aiki. Ba ku san irin addu'o'in da ya kamata ku yi ba na neman tsari daga sharrinsa. Zai iya mamayar ku ya cutar da ku. Ni ne kaɗai zan iya da shi, kuma ku tsaya a bayana ku zama 'yan kallo, kada ɗayan ku ya kuskura ya ce zai taya ni a ƙarsa Maza Gudu, idan har kuna son ku tsira da rayukanku. Gama faɗa hakan ke da wuya sai Hibairu ya ɗauko takobinsa ya juya ya nufi hanyar fita daga cikin kogon dutsen. Nan take kuwa Gimbiya Lasmin da sauran dakaran aljanun gidan suka rufa musu baya. Al'amarin Sa Maza Gudu kuwa, tun da ya duro ƙasa daga sama ya tashi wannan ƙura, sai ya tsaya cak kawai yana kallon bakin ƙofar kogon dutsen. Jim kaɗan da tsayuwarsa sai ga su jarumi Hibairu sun fito. Ko da Hibairu ya ga babu makami ko guda ɗaya a hannunsa Maza Gudu, sai ya cika da mamaki, kuma sai ya ga fuskarsa Sa Maza Gudu cike da annuri yana ta yi masa murmushi. Cikin kallo na rashin yadda Hibairu ya dubi Sa Maza Gudu ya ce, "Menene kawo ka nan? Ka zo ne domin mu ƙarasa gasar mu ta jarumtaka ko kuwa ka zo ne da wata manufa?" Wajen wannan batu sai jarumi Sa Maza Gudu ya ci gaba ya cire gaba ɗayan layin da gurayen tsafin da ke jikinsa ya ajiye a ƙasa a gefe ɗaya, sannan ya ce, "Ya kai abokin gabata, a da ka yi sani cewa na zo gare ka da salama, ba wai da nufin gaba ba. Duk abin da ya faru ɗazu tsakaninka da su sarkin yaƙi na gani a cikin madubin tsafi na, kuma na ga yadda ka zo wannan gida ka yaƙi duk aljanun da ke cikinsa, ka sami nasara a kansu da ƙarfin ubangijinka. Sai jikina ya sanyi, zuciyata ta karaya. Nan take na ji na fara gamsuwa cewa lallai mu ne a kan ƙarya, kai kuma kana kan gaskiya. A yanzu dai na zo ne domin ka ƙara yi min cikakken bayani akan wannan addini naka, sannan na karɓe shi." Har jarumi Hibairu ya buɗi baki domin ya yi magana, amma sai Gimbiya Lasmin ta yi caraf ta tare numfashinsa ta ce, "Kada ka yi saurin yarda da wannan abokin gaba naka, domin maƙiyi abin tsoro ne." Ko da jan haka sai Hibairu ya yi murmushi ya ce, "Tabbas abin da kika faɗa gaskiya ne, amma ina so ki sani cewa maƙiyi yana iya zama masoyi, kuma masoyi yana iya zama maƙiyi. Samun irin su jarumi Sa Maza Gudu a cikin addinin Musulunci ba ƙaramar nasara ba ce da gagarumin ci gaba. Lallai zan yi farin ciki ainihin idan har na sami nasarar mayar da shi dan uwanmu." Ko da jan haka sai fuskar Sa Maza Gudu ta sake faɗaɗa da murmushi, ya nufi su Hibairu kai tsaye ba tare da fargabar komai ba. Da isowarsa sai Hibairu ya kama hannunsa ya jahi suka kunna kai zuwa cikin gidan gaba ɗayansu. Lasmin na daman Hibairu, Sa Maza Gudu na hagunsa, yana satar kallonta cikin murmushi. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso babbar fada ta gidan wacce ta fi ko'ina ƙawatuwa. Nan take Hibairu ya ja Sa Maza Gudu zuwa kan wata doguwar kujera suka zauna tare. Lasmin ta zauna a kan wata kujera da ke fuskantar su, sauran dakarun aljanu kuwa Wato su aljani Zulfano sai suka yi wa fadar ƙawanya. Faruwa hakan ke da wuya sai ga kuyangin gidan sun shigo ɗauke da ruwan inibi a cikin tambulan da yawa gami da kofuna. Ba tare da ɓata lokaci ba aka zuba kowa ruwan inibin a kofi aka bashi ya sha. Hatta su aljani Zulfano sai da suka sha wannan ruwan inibi. Ruwan inibi Lasamin da Samaza Gudu ma duk sai da suka sha. A sannan ne kowa ya nutsu. Hibairu ya gyara murya kuma ya dubi Samaza Gudu ya ce, kafin na fara yi maka bayanin komai akan addini na da Ubangiji na, ina son ka yi abin da zai tabbatar mana cewa baka zo gare ni da nufin cutarwa ba. Kashi mai sauraro, ba a da kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.